Assalamu alaikum, barkanku dai masu sauraro, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin mu. A labaran namu ne kuwa za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fitar da sabon bayani game da lafiyar ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma ɗan wasa Pedri da kuma damar da ɗan wasa Victor Roque zai samu na fafata wasanni a bisa Barcelona ba ta so ta yi kasada wa ɗan wasa Robert Lewandowski a bisa rauni da ya ji. Amma kafin mu shiga, ka daure ka mana liking, kamar subscribing, domin ake sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna dan wasa Victor bai samu damar fara wasan farko ba tun zuwansa a watan Janairu, amma ana hasashen ɗan wasan zai taka rawar gani a ranar Asabar a fafatawar da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas, wanda ake ganin ɗan wasan na Brazil zai iya fara wasa a Montjuic saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta damu da ƙoshin lafiyar ɗan wasa Robert Lewandowski bayan hutun da ɗan wasan ya yi na ƙasa da ƙasa. A cewar gidan jarida mai suna Relevo, ɗan wasa Lewandowski ya buga wa ƙasarsa Poland wasa sau biyu, wanda ƙasar ta samu gurbin zuwa gasar Euro 2024, kuma ɗan wasan yana fama da gajiyar tsoka bayan da suka fafata wasan ikai su zuwa ƙarin lokaci, wato extra time, inda ba su samu nasara ba har sai da suka kai bugun daga kai sai mai tsaron gida, wato bugun finareti, a yayin da ƙasar Poland ta samu nasara da ci 5-4 akan ƙasar Wales. A hali yanzu dai an hango ɗan wasan yana rabe-rabe bayan wannan wasan, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da yaƙinin cewa babu wani rauni da dattijon ɗan wasan ƙasar Poland ɗin, wanda an fahimci cewa wani lamari ne kawai na rashin jin daɗi da kuma gajiyar tsoka. Amma kuma duk da haka, coach Xavi Hernandez zai iya yanke shawara domin ɗan wasa Robert Lewandowski ya huta a fafatawar da za yi na ranar Asabar. Idan ya yi hakan kuwa, ana ganin wani yunkuri na tabbatar da cewa yana cikin kyakkyawan yanayi na sauran kakar wasa. Kuma rahoton ya kara da cewa ɗan wasa Victor ya kasance yana ɗaukan horo sosai a cikin 'yan makonnin da suka gabata. Wannan shine dalilin da ya sa matashin zai iya samun nasara a ranar Asabar domin a fara wasa da shi. Barcelona ta samu sabon labari game da 'yan wasan tsakiyarta da ya fito a ranar Alhamis. Kuma ba shakka labarin zai gamu da farin ciki sosai daga amintattun Barcelona. Wannan labarin na zuwa ne a daidai lokacin da aka tabbatar da cewa ɗan wasa Pedri da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong suna kan hanyar su ta dawowa fagen daga. Matasan dai ba su taka leda ba tun farkon watan bayan nan. Kamar yadda abin ya faru ne bayan an tilasta wa matasan ficewa daga wasan da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club a gasar La Liga. A wannan wasan, Frenkie de Jong ya ɗau minti 25 ne kacal a wata matsaloli da ya samu a idon sawunsa. Da farko dai an yi tunanin wayannan 'yan wasa biyu din za a iya rasa su na tsawon lokaci. A hali yanzu dai wata sabuwar kalma da ta fito daga kafafen yada labarai, kamar yadda wani rahoto daga ɗan jarida nan mai suna Toni John Marti, wanda yake aiki a gidan jarida mai suna Diario Sport, inda ya bayyana cewa an hango ɗan wasa Pedri ya komo atisaye a ciyawa a ranar Alhamis, inda yake ganin Pedri yana da yiwuwar samun gurbi a cikin 'yan wasan da za su buga wasan farko na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a ranar 10 ga watan Afrilu, inda a wani labari gidan jarida mai suna Mundo Deportivo ita ma ta wallafa cewa ɗan wasan tsakiyar Barcelona, wato ɗan wasa Pedri, ya ɗauki matakin kusa da dawowa, inda aka hango ɗan wasan yana atisaye da ƙungiyar a ranar Alhamis.
Matashin ɗan wasan da bai taka leda ba tun farkon watan bayan nan sakamakon raunin da ya samu na koma baya. A halin yanzu dai Barcelona bata tsaye da ranar da ɗan wasa Pedri zai dawo ba, sai dai kuma da alama ɗan wasa Pedri bai yi nisa sosai da dawowa cikin tawaga ba. Pedri ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fito a filin atisaye domin tunkara da wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas a gasar La Liga. A ƙarshe dai Xavi ya samu cikakkun jerin 'yan wasa da zai amfani da su a karon farko cikin ɗan lokaci, yayin da taurarinsa na ƙasa da ƙasa suka dawo cikin tawaga, kamar irin su ɗan wasa Mikai Fiye da Marc Casado, wanda suka kasance suna baka Atlantic, sun samu shiga cikin tawagar farko a ranar Alhamis. Barcelona za ta sake yin atisaye a ranar Juma'a kafin kuma Xavi ya yi magana da manema labarai gabanin wasan da za a kara, inda za su yi ziyara zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas domin fafatawa na gasar La Liga a daren Asabar. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.